Turƙashi wata sabuwa kuma labari da ɗumi-ɗuminsa daga jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai wata sanarwa na tabbatar da cewa za a cire rigar kariya ga tsohon shugaban Nijar hamɓararre, wato shugaba Muhammad Bazoum, da yanzu haka yake ƙarƙashin kulawar sojojin na Nijar. Wannan dai sanarwar tana nufin cewa matakar aka cire rigar kariya ga shugaba Muhammad Bazoum ɗin, wato yana iya fuskantar hukunci har ma na ɗauri a wasu shekaru ko kuma na wato wanda za a iya ɗaure shi a gidan kurkuku. Wannan dai na nuni da cewa dukan shugabannin da ake tsare da su suna da rigar kariya, kuma shi yasa ake masu ɗaurin talala, ma'ana ba irin ɗauri yadda ake wa sauran masu laifi ba. Sai dai a wannan karan ana kallon cewa idan har an cire takunkumi ko kuma za a iya cewa an cire wacce rigar kariya, za a iya hukunta shi ma shugaba Muhammad Bazoum, kamar yadda gwamnatin ta sojoji wato ta fara kama wasu ministocin Muhammad Bazoum ɗin ɗaya bayan ɗaya, har ma ta rinka dangana su da wato gidan kurkuku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yammacin wannan rana dai ne wata sanarwa ta fito da cewa wato labarin ya tabbatar da cewa ana ƙoƙarin cire rigar kariya ga tsohon shugaban Nijar, wato hamɓararre kenan Muhammad Bazoum, wanda kuma ana kallon cewa cire wannan fa wato rigar kariya na iya janyo ma Muhammad Bazoum ɗin shari'a a ƙarshe, kuma akan iya ɗaure mutum ma matuƙar an cire wacce rigar kariya. Rigar kariyar dai ita ce 'yan siyasa da dama ke samun alfarma a ƙarƙashinta, wato ko da sun yi mulki sun sauka kuma ba a iya hukunta su. Wasu kuma a lokacin da za a iya cewa suke tare da wannan rigar kariya, da an ga laifin da suka aikata dumu-dumu, ba kuma zai yiwu a kama su ba ko kuma a hukunta su. Wannan shine za a iya cewa kaɗan daga cikin alfanun da waccan riga ta kariya wato take musu. Wasu kuma rigar kariya amfaninta a lokacin da suke riƙe da madafun iko, amma idan sun sauka za a iya hukunta su. Amma kuma wasu na ganin cewa wannan rigar kariya kusan ita ce ta janyo cin hanci da rashawa a ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasashen Turai. Duk wanda ya kasance to duk irin girman ka, duk irin mukamin da ka riƙe, za a iya hukunta ka a kowane lokaci. Sai dai a irin ƙasashe namu na Afirka masu tasowa ba a cika wato hukunta masu riƙe da madafun iko ba. Akasi ma wato idan har sun gama mulkin, in dai har sun yi nasarar ɗora wani mutumin su akan karagar mulkin, ba to za a iya cewa kamar yadda tsarin 'yan siyasa hukunci ba zai biyo kansu ba.